Amma kafin in tsaya sun mun harbi guda biyu. Ko yanzu aka duba jikin motar za a gansu guda biyu santa kaina. Allah ya tsare, ba abin da ya samu. Tuwo ne ake yi na dusa, a tuƙe shi da gishiri, haka za ka ci ba miya ba komai. Ranar Lahadi a wancan watan da ya wuce mun tafi za mu kai kaya Birnin Kebbi, sai muka haɗu da waɗannan 'yan bindiga. To taronmu da suka yi dai buɗe mana wuta suka yi har muka tsaya suka cin mana. Suka zo suka ɗaɗɗaure mana idanu suka shiga daji da mu. Da muka je suke gaya mana kuɗi suke so a hannun 'yan uwanmu, muka nuna musu ba kuɗi. Suka ce lalle sai mun ba da lambobin da za a nemi kuɗi, muka ba da. To jama'a dai maga Allah maga Annabi aka harhaɗa aka taimaka har Allah ya fito da mu. To amma kafin mu fito sai da muka kwana 45 a hannunsu.
Ko nawa aka kama kuma a daidai ina aka kama ku?
A daidai tsakanin Ruwan Godiya da Marabakwai nan aka kama mu, mu biyu. To amma a can mun samu mutum takwas, muna nan kuma an kawo mutum biyar. Duka dai abin da ya rage yanzu waɗanda suke can mutum 14 ne suke can. Mu takwas 'yan Kano ne, su kuma shauran 'yan nan tsakanin ƙauyukan ne.
To yaya kuka kasance rayuwarku a can bayan sun kai ku?
To rayuwa dai muke yi mara 'yanci. Bawa ya zama kamar ba ɗan adam ba. An ga dama an baka abinci yau, ba za a baka abinci ba sai jibi ko gata. Shi dama ruwa ɗan ƙa'ida ne. Sannan haka tashi ka tsaya ko ka tafi fitsari ko ka tafi wannan duk sai ka nemi izini. Daga kwanciya kawai sai zama. Sabida in ka tashi ma ƙafafuwanka ba wani amfanin da za su yi ma, ba ka motsi.
Me yasa?
Kawai wai tanadinsu a hakan kar ka samu damar guduwa ne, ka galabaita.
Me suka yi wa ƙafafuwan naku?
Ɗaɗɗaure su aka yi da sarƙoƙi da mukulli sabida kar ka gudu.
To wane irin abinci suke baku kuma yaya ruwan da suke baku?
Ruwan da suke ba mu ruwan rafi ne, za a ɗebo shi a zuba a robobin fiyales ko na lakasera haka. Idan aka baka gora ɗayan nan to shi za ka yi ta sha har wunin ya ƙare. In sun ga dama su taimaka ma da daddare su baka, in ba su ga dama ba su ƙyale ka sai gobe.
To suna duka ne ko wani abu?
A suna duka mana, suna duka sosai ma. Inda in sun ga dama za su rufe ku da duka haka kawai ba dalili, ko kuma in sun je wani gurin an ɗan farmake su sun gudo to za su zo su huce a kanku a ce 'yan uwanku ne suka ja muku.
To wane irin abinci suke baku?
Tuwo ne ake yi na dusa, a tuƙe shi da gishiri, haka za ka ci ba miya ba komai. In ma an yi miyar kawai gishiri za a sa mata a tafasa ta kawai a baku. Kai wanda yake bursin ma ya fi wanda yake gurin nan jin daɗin rayuwa, tunda zai yi sallah, zai yi wasu abubuwa a ciki.
Ba sa bari a yi sallah?
Ba sallah, ba wanka, ba aski, ba yankan farce. Dindindin a ƙasan nan da kake a kwance, a ƙasan nan kake a kwance. Ka ga mutum a gurin nan a kwance wallahi sai ka mai kuka. Sai dai in ya ma magana ka gane mai hankali ne wannan. Ga baƙar yunwa ga rama.
To akwai mata a cikinsu?
Su 'yan bindiga?
Eh.
'Yan bindiga su ba mata a cikinsu. Sai dai waɗanda suka kamo sai kuma matansu da suka killace a gefe. Domin muna jiyo hayaniyar yaransu amma ba ma ganin gidajensu da matansu.
To waɗanda suka kamo kuma ya suke musu?
Waɗanda suka kamo a nan daji za a ɗaure su. Gari in ya waye, in an ga dama a mai da ku inuwa, in ba a ga dama ba a bar ku a nan rana ta dake ku, ruwa ya dake ku. Duk wata ƙura dai ta dajin nan kuna tare da ita kawai ko da wane lokaci.
Sau nawa suke baku abinci?
Sau biyu ne, da safe da daddare.
Da rana fa?
A da rana ba abinci.
Aka baka da safe ka karya, to ba za a ƙara ma abinci ba sai da daddare. Shi ma inda akwai abincin a nan gurin kenan. In babu kuma ka cinye wannan, to sai ai kwana 3 ma baka samu abinci ba.
To yaya suke yi wajen mu'amala harkokinsu? Akwai wutan NEPA ne a wajen ko kuma yaya suke harkokinsu na wayoyi da sauran abubuwa?
Wayoyi sololi suke sawa na caji. Za su sa sola irin ɗan falet ɗin nan da ake yi na masu amfani da cajin waya, mutum ɗaya ko biyu haka, to da su suke amfani. Sannan kuma in wayarsu ta lalace, za su iya a cikin waɗanda aka riƙe a ce ma ka kawo waya da kuɗi, ko kuma in ka zo karɓan naka a karɓe wayoyinsa a bashi layin shi kawai ya tafi, su su juya da wayoyin.
To yaya suke yi kenan idan ya zamana an ba da kuɗin fansar mutum?
Idan an ba da kuɗin fansar mutum, za su gaya ma ga inda za ka zo ku yi magana da su. Idan ka zo kuka yi magana da su, za su ce ma ka je, za su kawo ma naka. Amma idan ka ba da kuɗin fansa, ba za a sako naka a yau ba, sai ka kwana ka wuni ko kuma kai kwana 2, sabida su tabbatar da kuɗin da aka ba su ba wai kuɗi ne wanda suke ko na ganye ko na wannan suke tunani ko an yi wani asiri da su. To shi ya sa za su riƙe ka kai kwana 2 ko kai kwana 3 tukunna su sake ka ka tafi.
To a yanayin wajen za su kai su nawa kuma wane yare ne?
Gaskiya ba su da adadi, sabida suna zuwa ne zubi zubi zubi, wannan zai zo, wannan zai zo, ka ga ba za ka tantance mutum nawa ba ne, amma don yawa suna da yawa. Kuma yaren Fulani ya fi yawa. Sai dai idan kana fahimtar yare za ka gane wannan jin Fulatancin ya yi, Bahaushe ne jin Fulatancin ya yi, ko kuma kawai Bafulatani ne amma ba na ƙasa ba. Sabida mu Fulaninmu mafi yawanci wani abebaɗan baya faɗuwa da Fulatanci namu na Najeriya, dole sai ka haɗa da Hausa. To a nan muke gane wannan yare kaza ne, wannan yare kaza ne.
To makaman da suke da su fa?
Gaskiya makaman da suke da su, magana ta domin Allah, kai gwamnati ma sai ta yi da gaske. Sakamakon makaman da suke da su duk na zamani ne. Baya da haka kuma idan sun fito waje za su iya buɗe wa sojoji wuta haka su ƙwaci abin da suke hannunsu, ko kuma a yi harƙalla a siyar da su.
Suna cinikin makamai a wajen ne?
Suna cinikin makamai isu-isu. Sannan kuma gaskiya gwamnati ta yi ganganci, ta bar bindiga tana yawo a hannun da bai dace ba. Sabida ba yanda za a yi jahili ya zauna har ya nutsu ya san ya bindiga take ba tare da an tirena shi ko an ba shi wata dama ta daban ba.
To akwai waɗanda suka mutu kuna wajen ne? Ko wanda suka kashe?
Akwai mutum biyu da suka mutu muna wajen. An binne ɗaya, an ja ɗaya da babur an kai shi can daji an jefar da shi.
Su suka kashe shi?
Su suka kashe shi mana, tun da yunwa ce da azabtarwa da duka. Kaga su suka kashe shi kenan. In kwanan mutum ya ƙare dai dole zai mutu. To amma waɗannan abebaɗai guda ukun su ne suka kashe shi: yunwa, duka, azabtarwa.
To bayan an kama ku, ya kuka yi da wajen inda suka kai ku?
Eh, inda suka kai mu da farko sun ɗaure mana ido, sun kai mu inda za su ajiye mu, amma kafin su ɗaure mana idon sun ɗauke mu a babura sun kai mu wani guri, sun caccaje mu ba kuɗi a jikinmu, sun tambaya ina kuɗi, mun ce musu suna mota. Sun koma sun bincike mota sun rasa kuɗin nan, sun ja mai tankin babur guda biyu, sun dawo sun ɗaure mana idanuwa sun kai mu inda za su ajiye mu.
To ku nawa aka kama?
Mu biyu ne.
Shi nawa aka biya?
Miliyan ɗaya ɗaya aka biya.
Ku duka?
Kowa miliyan ɗaya ɗaya aka biya.
To ya suka yi wajen sako ka?
Eh, da aka sako ni, ni dai an ce mun kawai in tashi gobe gida zan tafi. To washen gari ma ba a sake ni ba. Again sai da na kwana na wuni. Misalin ƙarfe 7 na yamma aka sake ni. A wannan ƙarfe 7 na yamman ba a fito da ni bakin titi ba har ƙarfe 12 na dare. Sannan kuma na yi tafiyar ƙafa wadda ta kai kimanin kilomita 3 a ƙafa. Na samu gari na zo nan aka ɗan rage mun hanya a babur aka fito da ni babban titi.
Baka haɗu da wasu a hanya ba bayan an sako ka?
Eh, wanda na haɗu da su da suka haska mu da fitila suka gane sun ganni a can gurin a zaune har suke tambaya ta ma ni yau na yi firi zan tafi gida. Na ce musu eh, suka ce to Allah kai mu lafiya.
Ko nawa aka saki?
Mu biyu ne, ni da wata yarinya.
Ita 'yar ina ce?
Ita 'yar unguwar Duna ce.
To me ka fahimta a cikin dajin? An ce ana kai hari jami'an tsaro.
To gaskiya ko jami'an tsaro suna kai hari ba sa zuwa inda suke. Sakamakon su suna bayan wasu tsaunuka ne. Su kuma jami'an tsaro in suka zo ba sa leading yanda ya kamata. Ai covering ɗin guri tukunna a san me za a ɓullo wa gurin, ta ya za a shiga gurin har a gano wasu daga ciki. To kaga jami'an tsaro ba sa yin wannan. Abin da ya kamata jami'an tsaro su dinga yi idan za su je guri, su dinga covering ɗin guri tukunna sai su cimma abin da suke so su cimma. Sakamakon akwai infomomi waɗanda suke tun a 'yan ƙauyuka ƙauyukan gurin kafin ka cimma inda waɗannan mutanen suke.
To lokacin da aka tare ku, ta yaya suka tare ku?
Lokacin da suka tare mu, Ni a mota nake, mota nake tuƙawa.
Kai a me kake? Eh.
Ina tafiya na ga babur ƙwaya 25, kuma kowanne babur goyon uku goyon biyu ne a jikin shi. Kuma kowa da bindigarsa. Mai ƙaramar bindiga shine mai bindiga biyu, daga uku sai huɗu haka suke yawo. To ni na raba su biyu ne, na shiga na juyo kuma sai na bayana suka tare ni sai na tsaya. Amma kafin in tsaya sun mun harbi guda biyu. Ko yanzu aka duba jikin motar za a gansu guda biyu santar kaina. Allah ya tsare ba abin da ya samu. Mu da suka kama mu muke sa musu lamba ko kati. Dan yanzu ka ce 080 sai ma su bi sanyi ba. Sai dai ka ce musu 080 ko lamba ɗaya ko lamba biyu shi suka sani. Kati kuma ba su san ya shiga ba, sun dai loda, ba su san kuma ya message ɗin ya shiga ko bai shiga ba. To kaga yanzu wannan a ce zai ɗau bindiga har yayi control ɗinta ko kuma yayi service ɗinta a wasu 'yan mintuna wanda ma'aikacin da ya train ma sai ya yi da gaske zai yi wannan abun. Dabar da muke ita ce babbar daba a gurin. Duk wanda ya zo zai mai interview ya tambaye shi daga ina, a me aka kama ka, a guri kaza aka kama ni, ni ne mai mota kala kaza ko kuma ni ne aka je gidana kaza kaza aka ɗauko ni. In ya karɓi wayoyinku ya juya to shi kenan. Da su za a yi ta maganan nawa za a biya, nawa za a biya. Kai ba haka ma san nawa aka kai kuɗinka ba sai ranar da za ka taho.
Su suke faɗa wa mutum ga nawa aka kai masa?
Eh, in za ka tafi za a ce ma to kai yau gida za ka tafi. To idan aka ce ma gida za ka tafi nan, in ka zo su kuma 'yan uwanka za su gaya ma ga abin da suka kai aka wannan fansanka. Eh, muna zaune dai a nan gurin aka ce mana mu ɗan sussunkuyar da kanmu ga baƙi sun zo. To irin ɗan dai satar kallon nan haka sai muka ga mutum biyu da kayan 'yan sanda, mutum ɗaya da kayan sojoji. Sun zo sun ba da bindigu da harsashai, an ba su kuɗi sun juya. Akwai wani lokaci da suka zo da bindigu irin na saman mota masu carbin nan da ake ɗorawa kamar Hilux haka ko tanka haka ta yaƙi. Suka zo da su guda biyu da carbunansu. Suka zo suna ta celebration, Sun ciyo ganima. Inda aƙalla lokacin da suka fita sun kai babura 50 da wani abu, 55.
To, suna sanarwa cewar za su fita ne ko wani abu?
Eh, a'a, in dai za su yi irin wannan fitar sai dai mu ga sun haɗa babura kawai mu ji ƙaran fitarsu. To idan sun dawo ba wata nasara, za a zo a same mu munan da muke ɗaɗɗaure, za a yi mana kamar bulala goma goma ko sha biyar biyar haka, a ce 'yan uwanmu ne suka ja mana, sun je guri kaza, sun je guri kaza, sojoji sun biyo su, ko sun daki wani a cikinsu ko sun harbi wani a cikinsu. Ƙaddara ko waccan Juma'ar da ta wuce, tunda ka ga ban kai sati 2 da fitowa ba, sati na ɗaya yau Talata ai, sati na ɗaya da fitowa cif. To a wancan satin da ya wuce sun zo nan wani gari ana ce mai Mai Ruwa Dam, sun kashe ko sanat ne ko dai wani babba ne dai a cikin garin, sun kashe shi. To a wannan lokacin sojoji sun cin musu, sun harbi wajen mutum biyar a cikinsu. To da suka dawo sai muka gane ba nasara, saboda sun zo kowa sai da aka dake shi.